Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwana. Na samu ƙorafe-ƙorafe game da wannan challenge ɗin da na sa na wato waƙar Mu Zaɓi Baba. Dalili ko shine na sami saƙonni ko kuma in ce text messages ta DM ɗina da Facebook da wurare da dama na waɗanda yawanci suke participate na irin waɗannan gasan. Sun yi min ƙorafi akan competition da aka saka last na Baba Buhari Dodar, akan su ba a yi musu adalci ba, ga yadda abin yake, mutane su yi wahala kuma daga baya a zo a baiwa waɗanda aka yi ra'ayi ko kuma ake so su ci. Eto gaskiya ne, amma da ban to amma yanzu ya zama dole in yi magana. A competition ɗin Baba Buhari Dodar, tun daga lokacin da za a buga waƙar har lokacin da aka gama waƙar, lokacin da na zo ne sanarwan cewa an saka competition ɗin, har aka fara competition ɗin, ina bibiya ina kuma tantancewa har zuwa ƙarshen ranar da aka kammala za a cire gwanayen da suka ci. Har zuwa wannan ranar ni nake yin komai ni kaɗai ba tare da sa hannun kowa ba, babu kuma wanda ya san yadda nake yin waɗannan abubuwan. Daga ƙarshe na zo na cire waɗanda suka ci wannan gasan. To amma a ranar da za a ba da waɗannan kyaututtukan sai Allah ya sa bana nan, na yi tafiya zuwa garin Bauchi domin wani aiki da nake yi a can. Sai zama na cewa a Katsina kuma za a ba da wannan kyauta, ni kuma a lokacin ba zan samu damar halartar wannan wuri ba. So na kira wanda yake da mallakin waƙar, ma'ana Dauda Kahutu Rarara, na sanar ba zan samu halartar final ɗin wannan gasar ba. To a wannan lokacin ne Dauda Kahutu shi kuma ya ga cewa ok, to ya kamata ya nemo sababbin alƙalai waɗanda za su yi tantance. Wannan competition ɗin online challenge ne, ba live performance challenge ba. Shi kuma da ya gayyaci sababbin alƙalai, wato a Sunusu Oscar, Ali Nuhu da Sha'ibu Lilisko da akalla dai wajen mutum uku ne zuwa biyar. Su kuma sai suka yi amfani da abin da waɗannan yaran suka yi a gabansu, ma'ana mutane 10 da na cire na tura musu da shi. Wanda a cikin mutum 10 already ni na cire mutum uku da suka ci waɗannan kyaututtukan. Amma sai suka yi amfani da rawan da aka yi, wanda kuma yawancin yaran ba su yi rehearsal ɗin cewa za su zo gurin su sake yin shi live ba ne, a nan za a tantance a gwani a cikinsu. Kowa ya zo kawai da niyyar in ya ci kyauta ya samu. Sai zama na cewa suka tantance a wurin, suka baiwa waɗanda suka yi, ko kuma in ce shi wanda shi Dauda Kahutu Rarara ya ra'ayi ya faɗa wa su judges ɗin, ya ce su baiwa wani da wani da wani, don ba tantancewa suka yi ba, ra'ayinsa ne wannan waɗanda yake so ne, wanda ni ba haka nake yin challenge ina ba. Ina yin shi ne fi sabilillahi in bai wanda ya dace, kowaye shi, ko da mutumin da ma ni za a ce ban taɓa alaƙa da shi ba ne, wallahi da azimi ya ci gasan da na saka zan bashi. Kuma mutane da yawa sun shaida lokacin da na sanya gasan zancen soyayya na bayar, kuma duniya ta shaida cewa sun cancanci a ba su daga mazan har matan. Saboda haka wannan ba laifi na ba ne, laifin mai waƙar ne ya ra'ayinsa kuma ya saka judges ɗin da yake da zai iya sa su yi abin da ba na yin abin da ba daidai ba ne, ko kuma sai dai a bisa kuskure, ko kuma wani ya saka ni in yi abin da ba daidai ba, babu shi. Don haka ina bai waɗanda suka ci ainihin gasar haƙuri, duk da ban faɗe su ba, amma already ni na riga na tura wa su waɗanda suke da hakkin kula da abin idan bana nan, na tura musu waɗanda suka ci. Su kuma waɗancan shi mai gasar ya bai wanda yake da ra'ayi da su. Wanda waɗanda suka ci gasar ma sai da aka gama competition ɗin gabaki ɗaya sannan su suka yi nasu suka saka. Amma da na ga nasu yayi kyau sai na ɗauka na saka a cikin top 10 saboda samu wani abu a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sai kuma Allah bai yi ba, sai gashi su ne ma suka ɗauki a motar. To abin da Allah ya tsaga babu wani mahaluki da ya isa ya canza shi. Don haka ba zan yi musu da yin Allah ba, kuma ba zan ce ba, saboda haka Allah ya tsara rabansu ne. Don haka ina baiwa mutane haƙuri akan wannan nawa challenge da na sa mai suna Mu Zaɓi Baba. Na dakatar da shi saboda irin waɗannan matsaloli suna buƙatar a gyara su, a fahimtar da mutane kafin a ci gaba da saka irin waɗannan challenge. Sannan magana ta gaskiya, ni ina saka challenge ne saboda in san a riƙa sada zumunci tsakanina da masoyana waɗanda suke son waƙoƙina, waɗanda su riƙa shigan cikin lamurana.
To amma abin tun da ya fara zuwa ya fara haɗa ni da masoyana, an fara samun matsaloli da baƙin jini da shauransu dai. To ina gani kamar lokaci yayi da ya kamata in dakatar. Idan wasu za su iya yi kuma nan gaba, to sa iya yi, amma ni ba lallai in sake yi ba. Saboda me? Saboda ba zan ƙara shiga cikin wani abin da wani zai saka ni mutane suka gani kamar ni ne rashin kyautawa ba. Don haka ina baiwa waɗanda suka fara wannan challenge in haƙuri da cewa na dakatar da shi sai zuwa wani lokacin, kuma idan wani ya samu zan iya sakawa. Amma dai for now matsalolin gaskiya ba waɗanda za su gyaru ba ne. Ko da a ce an yi an gama, idan na zaɓi waɗanda suka ci, ba lallai mutane ko kuma ba lallai ba ne sauran da suka yi su gamsu. Na haka na dakatar, a yi haƙuri, Allah ya sake sada mu gaba. Sannan kuma waɗanda suka fara yi already su turo min da wanda suka yi ta DM ɗina, ni kuma zan rage musu wahalar da suka yi ko ma taya ne tsakanina da su ta DM ɗina. In dai ka san ka riga ka yi shooting ko kuma ka yi abin da na umarce ku da ku yi a cikin challenge ɗin, to a turo min ta DM, ni kuma zan gani, ni kuma zan san me zan yi muku. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar soyayya masoya.